Kwankwaso ya san waye Ƙofa lokacin da suka je yaƙin neman zaɓen Ƙofa. Motoci nawa aka ragargaje musu, da ƙyar suka fito daga Ƙofa. Shi ma Rabin da ƙyar ya fito, ya san waye Ƙofa, jarumin gaske ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina rantse ma da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ba dan Allah ya sa mai girma Allah ji kansa, Allah ya masa gafara, Abba Kyari, ba dan ya sa hannu ba, billahi lazi ƙarya ne da Ganduje bai zama ba. Kuma ni na haɗa shi da shi, na ɗauke shi, na je na kai shi har gidan Mamman Daura, na haɗa shi da Mamman Daura, na haɗa shi da Kyari.
Bayan an yi inconclusive.
Kafin a yi inconclusive, ai da bai san su ba. Ba shi ne ma Eh wallahi da bai san su ba.
Yana gwamna?
Shi ne ma da muka je bila wasu sai ya faɗa Abdullahi Abbas, na ɗauka komanda ɗin ɗan wannan siyasa ne. Da ije iga irin yadda ake muna a bila, ice wallahi na ɗauka ɗan wannan siyasa ne. Kuma DSN na wannan lokaci, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na haɗa shi, na ɗauko shi a gaban mota ta, na zo na kawo shi Gamman House. Abdullahi Abbas suna nan, su wannan sakataren gwamnati mutumin gaya ɗin nan yana nan, su Murtala Sule Garo suna nan, sun cika fadan nan. Sai gani da shugaban DSS na ƙasa gabaki ɗaya, na ɗauko na kawo a Ganduje.
Bici kenan.
Ba Bici ba, na Daura. Wannan Lawal Daura.
Lawal Daura.
Sai gashi na kawo shi a gaban mota ta, ni kaɗai da kan shi na tuƙi a Kaduna. Na ba kowa mamaki idan baka fahimta ba.
Da shi aka kukkulla aka yi
Ai zaɓen zaka ga shi wannan kwamishinan da yake so ya kawo mana tangarda, ai kaga Wudil muka jefa shi.
Singam kenan.
Singam, sai muka je muka ce ka je can kai singam ɗinka a wajen Wudil, amma a nan ba za ka yi ba. Muka kawo DIG, muka kawo AIG da sauransu.
Wai duk komanda kai ka shirya wannan abubuwa?
Billahi lazi to ai ni ne na shirya, domin bai san Abba Kyari ba sai dalili na, sannan kuma bai san Mamman Daura ba sai dalili na, duk ni na kai shi.
Kai ka jagoranci yaƙin.
Wallahi ni ne jagora. Ka san da yake ina da buƙata, motar mu ɗaya tare da ni da shi ana mana jiniya, saboda in yana da buƙata Ganduje ai dan cikin sa ba biyayya ake masa.
Wato ta tabbata dai abinda
Zargin da ake yi cewar maguɗi kuka yi a lokacin
zaɓen kuka yi abin da ya faru kenan.
To dan mun yi magudi kan mu faru Amerika ba ana magudi ba, Trump ba so iya yin magudi ba. Allah ya tona masa asiri, har majalisa ije itura yara aka ringa kashe-kashe da sauransu, Trump.
Haram kuka yi kenan. To ai an ce a lokacin sai da jagora ya fa Allah ya isa.
Wane ne? To Allah ya isa, shi Allah ya isa nawa ce a kansa? In dai Allah ya isa ce Kwankwaso nawa ce a kansa? Ai babu iyaka.
Gashi nan an ce ganku ya gwaru, kai ma da kai aikin kawo waɗannan ɗin, gashi yanzu kun raba gari da shi Ganduje.
Eh, mun raba gari ba dan wani abu ba, saboda shi mutum ne mai son zalunci mutane a siyasa, ni kuma bana son zalunci a siyasa. Don haka mu muna munna Ƙofa ya zama namu, Ƙofa jarumin gaske, Ƙofa ai shi Kwankwaso ya san waye Ƙofa lokacin da suka je yaƙin neman zaɓen Ƙofa. Motoci nawa aka ragargaje musu, da ƙyar suka fito daga Ƙofa. Shi ma Rabin da ƙyar ya fito, ya san waye Ƙofa, jarumin gaske ne. Kuma yanzu ya komo cikin mu. Ai NNPP ta faɗa an gama 2020 da 2020 Ta faɗa an gama ai.
A kirdadan da kake yi.
To ai ka
Ta faɗa an gama, saboda zaka ga duk cikin gwamnatin nan ga galibin su daga mutanen da suke cin amanar gwamna sai 'yan shaye-shaye, sai masu sai da kayan laifi a cikin wannan gwamnatin fa.
Duk takatsantsan ɗin da take yi.
Haka kawai. Ai da ake cewa Kwankwasiya, me ake cewa? In an ce Kwankwasiya sai a ce amana. To yanzu Kwankwasiya, in aka ce Kwankwasiya sai ka ce 6.5, sunanta kenan.
Me kenan?
Kwankwasiya 6.5.
Wani lissafi ne haka?
Eh, wani lissafi ne.
Wani irin lissafi?
Nan gaba duk abin da in kun ji an ce Kwankwasiya sai ku ce 6.5, muna neman miliyan 6 da miliyan 500.
A ina ta yi layar zana?
A ina ta laya zana, a ina ta shiga ɗana, ina son batunka.
A'a.
Ai kai za ka faɗa yanzu.
Ina ta shiga?
Shi mana.
Ai kai ne za ka faɗa.
To amma to amma Alhaji Abdulmajid Kwamanda ka
Sai ka ce ga inda ta yi layar zana.
Ta yi layar zana wajen Abdullahi Rogo. Abdullahi Rogo ake zargin duk wannan badakalar. In ma ko jagora ne isa shi ko kuma gwamna isa shi, wannan gaskiyar muke so EFCC ta yi bincike da ICPC ta fito mana da gaskiya. Barnan nan daga gwamna ne isa hannu wannan kuɗin suka fito, ko kuwa mai gidan gwamna ne? Domin ya saba haka. Nan kuɗi aka ringa fitarwa a ma'aikatar menene, ma'aikatar lafiya ne duk wata. Ya zo ya ce wallahi tallahi bai san an fitar da kuɗin ba.
Shine mai gidan yake cewa ba zai taɓa yafe masa ba, sai ya yafe a Ganduje laifi, amma laifin da wannan yayi ya fi na Ganduje. Saboda abin da yasa shi sa muke son mu ji kuɗin waye isa hannu suka fita biliyan 6 ɗin nan da miliyan 500.
Ba bincike ake yi ba.
Yanzu muna jiran EFCC. Kuma yanzu su masu akawun ɗin sun zo sun ba da shaida, masu Beirut can ɗin sun ce cash suka je suka canji biliyan 1 da miliyan 100 suka je suka kai wa Abdullahi Rogo a gidan gwamnati a Abuja. Sun ce hannu da hannu suka bashi. Kaga don haka akwai ɓarawon zaune, akwai na tafe, sannan akwai dillalin ɓarayi.
Komanda, tunda.